Ka dibi tushen ilimi, a ce ilimi daga Allah, ai wannan ya ishe ka. To daga cikin abin da zai saka sai aqida sunna, tsalkin mashaya a cikin ilimi. Kadiba duk ilimi kirdabo ne da ɗebe-ɗebe da hange-hange in ba abin da zo daga Allah ba. Saboda hankali ba irin hankalin ahlus sunna, tunane ba irin tunaninsu, lura da ankara ba irin nasu. Saboda mi da ƙur'ani ya ce su yi nazari, kuma sai ya aza musu dokokin nazarin daidai yadda Allah subhanahu ta'ala ya san yayi abun. Sai kasance in kai nazari sun kai nazari, sai ha gano nazarin su an nazari. Idan kai tunani sun kai tunani, sai ha gano tunanin su a tunani. Idan kai bincike suka yi bincike, sai ha gano binciken su a bincike, da ka birkice ne. Allah ce wa ma arsalna min qablika min rasulin wala nabiyyin illa idza tamanna alqa ash-shaytanu fi umniyatihi fayansakhu Allahu ma yulqi ash-shaytanu thumma yuhkimu Allahu ayatihi wallahu alimun hakim. Allah ce gabaninka ba mu aiko wani manzo ba ko wani ba annabi illa idza tamanna. Ibn Kasir, Ibn Jarir duk sun kawo cewa illa idza tamanna ay idza tala, idza qara, idan ya karatu, at-tamanni al-qira'a. Wa minhum ummiyuna la ya'lamuna al-kitaba illa amani. Daga cikin su akwai bamaye, ba abunda suka sani game da littafi in ba karatu ne ba, ba san ma'ana ta ba. Illa idza tamanna, face in suka yi karatu, suka zo yin karatu su annabawan fa, alqa shaytanu fi umniyatihi, sai shaydan ya jefa wata bata a cikin karatun nasu. Alqa shaytanu fi umniyatihi fayansakhu Allahu ma yulqi shaytan. Ibn Abbas ya ce fayansakhu Allahu ma yulqi shaytan fayubdilu Allahu ma yulqi shaytan thumma yuhkimu Allahu ayatihi wallahu alimun hakim. Sai Allah ya shahi abin da shaydan ya jefa, daga nan sai Allah ya tantance ayoyi nai, kuma Allah a gudan mai ilimi, gudan mai hikima. Ka ji tushen Qur'ani ko? Annabawa ne Allah ka aiko ma da wahayi, amma shedan na ƙoƙarin ya za a iya jefa bata lokacin suke karatun. Allah ya kare abun, abun ya zo tantance saboda tsarkin mashaya. Allah subhanahu ta'ala zuwa ga mala'ika Jibril, ga ƙarfi ga amana. Innahu laqawlu rasulin karim. Allah ce fala uqsimu bishafaqa, Allah ce fala uqsimu bil khunnas al jawar al kunnas wal layli idha as'as was subhi idha tanaffas innahu laqawlu rasulin karim dhi quwwatin 'inda dhil arshi makin muta'in thumma amin wama sahibukum bimajnun. Allah ce ba sai na rantsuwa da masu kunno kai suna nokewa ba. Daɗa taurari ne, dabbobin farauta ne a cikin daji. Ibnu Jarir ya ce abinda a gaskiyar magana duk mai wannan siffa ya shiga. Don wasu malaman tafsir sun ce taurari ne, wasu ka ce dabbobi da a cikin daji wanda aka biya irin na farauta su faɗa can su bulla can ne. Ya ce siffar dai ta nuna duk mai wannan siffar. To Allah ya ce har sai na rantse da masu kunno kai suna nokewa za ku yi da magana ta. Aljawaril kunnas, Allah ce wallaili idha as'as, har sai na rantse da dare lokacin da duhu ka sauka. Wasubhi idha tanaffas, har sai na rantse da safiya lokacin take wayewa. Za ku yi da magana ta? Allah ba sai ka rantse ba. Koko ina rantsuwa da wa'annan. Innahu laqawlu rasulin karim, wallahi shi Qur'ani magana ce ta wani manzo karimi, wato sako ne da mun ka bashi. Kaji isnadin Qur'ani, dhi quwwatin 'inda dhil arshi makin, ga tsananin ƙarfi. Sannan shi wannan mala'ika a wajen ubangijin al'arshi makin, mai matsayi ne. Muta'in thamma amin, ana sauraro ne, ana jin magana ce can duniyar mala'iku. Sannan ga ya aminu amintacci. Kaji isnadin Qur'ani. Sai Allah ce to shi wannan na tare da ku da an ka kawo Qur'anin yana karanta kuna cewa ai hauka ce. Wa ma sahibukum bi majnun, ba dai wannan na tare da ku a mahaukaci ba, ko dai nemo mahaukacin. Dan biɗa ka gwama wannan da abun da kaka samu daga shehunanka da sunan ilimi, wa'inda don a yaudare ka sai da an ka ruguje wannan hanyar.
An ka ce shehwanne suna da hotline daga Allah inda suka ansa, ba sai sun biyo ta annabawa ba. Kuma kai kana jikin zuciyarka wallahi baka yarda da haka a cikin lamarin duniya, amma ka zo ka are kai yahi a cikin lamarin lahira. Alhali wannan rayuwa ita ɗaya an gare ka taka gyara ga Allah. In tabbatan ma an ka je can ba a dawo da kai don ka gyara. Walau tara idh wuqifu 'ala an-nar faqalu ya laitana nuraddu wa la nukadhiba bi ayati rabbina wa nakuna minal mu'minin. Bal bada lahum ma kanu yukhfuna min qabl walau ruddu la'adu lima nuhu anhu wa innahum lakadibun. Allah ce ina ma dai a ce ka gansu lokacin da aka zo da su cirko cirko bakin wuta, suna cewa kai co, ina ma dai a ce za a dawo da mu duniya, ba za mu kaita da ayoyin ubangijinmu ba, mu kasance cikin masu imani. Ka ji ko? Wannan rayuwa ita ɗaya a gare ka ka gyara da Allah. Yanzu abin da ba ka yarda da shi a cikin lamarin rayuwar duniya, ga kai kasada da shi game da rayuwarka ta lahira. Ka dibi isnadin ilimin da shehunai ka baka, ka auna ka gani. Dole ka shiga cikin rudani. Kawai sai shehi yayi haka, kawai bacci ya ɗauke shi, can sai yayi haka, sai ya ce haddathani qalbi an rabbi, zuciyata ta bani labari daga ubangiji na. Kai tsakaninka da Allah ya za ka gwama wannan da irin wannan abu da ya zo daga Allah? Kadiba shi mala'ikan Allah ya ce ga ƙarfi. Wan najmi idha hawa ma dalla sahibukum wa ma gawa wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha allamahu shadidul quwa. Allah ce mai tsananin ƙarfi ya sanar da shi. Mai mi amma ƙarfi a nan ne ku ba da kyau gani. Wa ma arsalna min qablika min rasulin wala nabiyyin illa idza tamanna alqa ash-shaytanu fi umniyati. Akwai ƴan hoshi bisa hanya, mala'ikan za a turo, amma shaytanu da sun raina ƙuran mala'ikan sai sun mai hoshi. Illa idza tamanna alqa ash-shaytanu fi umniyatihi fayansakhu Allahu ma yulqi ash-shaytan thumma yuhkimu Allahu ayatihi wallahu alimun hakim. Akan haka sai Qur'ani yazo, Allah ce kitabun uhkimat ayatuhu thumma fussilat min ladun hakimin khabir. Ibn Kasir ce muhkamatun fi alfaziha mufassalatun fi ma'aniha. Wato shi Qur'ani an tantance lafuzan, sannan an fede biri hawuciya game da ma'anonin. Amma ka zo nan niya ba a tambaya. Man qala li shaykhin lima lam yuflih. Suka ce duk wanda ce ma shehu dummi a matsayin neman hujja don kana ɗari ɗari, suka ce baka shiga aljanna. Suka ce bai tsira. Suka ce la budda lil murid an yakuna bayna yaday shaykhihi kal mayyit bayna yaday ghasilihi. Suka ce ba makawa ga muridi ya kasance gaban shehi ne kamar mamaci gaban mai wanki shi. In ku ka zama haka gaban shehin ka, jahannama za ta da kai. Amma ita wannan aqida saboda ba a tsoron tagewa, don ba wanda ya ƙarya. Ga tambaya nan cike a cikin Alƙur'ani mai girma, manzo Allah aka tambaya sallallahu alaihi wasallam: yas'alunaka 'anil khamri wal maisir qul fihima ithmun kabirun wa manafi'u lin-nas wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima wa yas'alunaka madha yunfiquna qul al-'afw. Duk tambaya ce. Wa yas'alunaka 'anil mahid wa yas'alunaka 'anil yatama yas'alunaka 'anil shahri al-haram qitalin fihi wa yas'alunaka 'anil ahilla. Duk an ka tambaya kai ha hukuma. Wa yastaftunaka fin nisa, suna neman fatawa da gare ka game da mata. Qulillahu yuftikum fihinna, kace Allah shi ka bada fatawa yanzu game da su. Ba wanda ya ƙarya bare su tsoro a tage shi. Sunna kenan, saboda naqaul masdar, saboda tsalkin mashaya. To ka dibi wannan da kyau, sai Allah ce wallahu alimun hakim. Allah shine gudan mai ilimi, hakimun fi qudratihi wa khalqihi wa amrihi, lahu al-hikmatu al-baligha, lahu al-hikmatu at-tamma wal hujjatu al-baligha. Allah subhanahu ta'ala shine gudan mai ilimi. Don a ce maka su ayoyin daga ilimi suka zo. ‘Yan uwa, me aka ce ma ilimi? Duk ilimin da ba daga Allah ya zo ba, in ka diba tushen asasi ne hasashen jikinka. Shi na sa ba ka iya muwafaka da waninka a cikin wannan. Bai yiwa ka je wajen likita ce bari jikinka na da zahi, sai aza hannu nai, don ba maki jiki na arararau shi sai jina ka arararau. Sai aka ce to a sa wani ma'auni wanda shi bai tasirantuwa da kai, bai tasirantuwa da likita. Sai a ce to a sa thermometer. Wai nan wai alƙali ne an ka sa tsakiya, saboda gakka taba ce a zahi, ce wallahi ban jin zahi, a kana jin zahi, wallahi ban jin zahi. Sai a ce to bari a sa thermometer tsakiya, ita ba ruwanta da likita, ba ruwanta da kai.
Kawai ita abun ta jiya ta ka faɗi. Wai duk dai a dai samu dai a samu a raba gardama ne. Wannan shi tushe iliminka. To amma ilimin da ya zo daga Allah, Allah bai tasirantuwa da al'adu, Allah bai tasirantuwa da urufi, Allah ba ruwa nai da wai mi aku. Shi Allah subhanahu ta'ala shi dahir da tsantsa. Dalika bi anna Allah huwa al-haqq. Abin da yasa haka saboda Allah ad-dahir. To ilimin da zo daga wannan ka san iyakar tsarki kenan. To shine Ibn Kasir ya ce sannan al-hakim wato fi qudratihi wa khalqihi wa amrihi lahu al-hikmatu tamma wal hujjatu al-baligha. A cikin kudura tai, a cikin halitta tai, a cikin lamari ne wanda ba halitta ba ne. Yace shi adda hikima cikakka da hujjar da in aka kai gare ta ba wata hujja sama gare ta, ba irin ta balle ta hita. Kaji daga inda Qur'ani ya zo, kaji daga inda sunna ta zo, ka san ko iyaka tsarkin mashaya kenan. Hujja hujjoji shi yasa in ka diba duk wanda kawo hujja, hujja tana buƙatar hujja, wannan hujja ita ma tana buƙatar hujja, har sai an kai ga hujja hujjoji. Qul falillahi alhujjatu albaligha walau sha'a lahadakum ajma'in. To yana daga cikin abun da zai sa ka sai aqida sunna, saboda idan ka gwama wannan da abun da kake akai ne, zaka isko bambanci mai yawa. Dan bid'a kadiba Ali Harazim ya faɗi a farkon Jawahirul Ma'ani, ya ce ka sani mutum bai kammala ɓangaren ilimi sai ilimi ne ya kasance daga Allah kai tsaye, ba wasu da wani shehi ko wani mala'ika ko wani ba annabi. Shi na an ka taɓa yi haka? Wai ana nan sai shehi kawai ya ce maka wai yanzu yanzu ga zuciya ta faɗa mai daga Allah cewa ai kaza. Har an kai saboda dambala, wai a ce wai nan cikin garin Gusau a Damba wai wani ya ce ya yi mahulkin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a sai mai roba roba, wai kuma a sai mai. Wanda ga aqidar sunna saboda tsarkin mashaya, aqidar sunna ba ta yi musu waɗannan ababe irin at-tahdith, irin ar-ru'ya salihah, irin firasatul mu'min, ba ta yi musu wannan ba, amma ta samu su iyakoki. Don mi? Don ka samu natsuwa cewa kana da tsarkin mashaya ta ilimi. Walirru as-salihati dalilu wuqu'uha fi 'asrina qalilu kadha firasati at-taqi as-salih taharruzan min ash-shaqi at-talih. Akwai firasa ta mumini a cikin aqidar sunna, akwai mahulkin ƙwarai a cikin aqidar sunna, sai dai bi sharti an tuwafiqa al-ma'rufa fi shar'ina faqib bi dha wuqufa. Amma kuma an kai mahulkin ko aka yi firasar cewa muka to a zo a gwama da shari'a a gani sun yi muwafaka. Amma kai zanni kawai shehi ya kama cewa wai yayi mahulki jiya an ce me kaza, kuma duk abun ga da zai cewa in ka diba wani abu ne aka so an sa gare ka, to in ya kamata ka sa tuhuma. Yanzu da muridi zai ce ma shehi ni ma na mulki an ce ka ban kaza, wallahi bai bashi. Yanzu kana tsammanin shi wannan da ya ce yayi mulkin Annabi sallallahu alaihi wasallam an ce a sai mai roba roba, da za an ka sai mai an ka bashi, da za ka zo mai da su ka ce wane wallahi na yi mulki ne je ya ce ka kame roba roba ne, wallahi bai baka shi. Wala takunu ru'ya bi masdari li'aqdina wa shar'ina al-mutahhari wa fihima al-ikram wal bishara wa takfi ulil nuha al-ishara. Amma mafalki bai zama tushe, bai zama mashaya ga aqidan mu da shari'an mu. Amma mun yadda mafarkin ƙwarai a ciki ne ana samun bushara daga Allah. Sannan wa nu'minu bi anna Allah yukrimu waliyahu fi dunya wa yu'zimu, wa laysa kullu khariqin lil 'ada karamatan fi 'alam ash-shahada, wa qad yakunu min ta'thir al-mubtilin wa gharr ash-shaytan wal mustariqin. Mi'yaruna fi dhalika al-muwafaqa li shar'ina al-gharra'i wal mufarriqa. Wa kullu mu'minin lahu walaya biqadri ma fihi min al-inaya. Mun yadda Allah na ba bayi ne karama, amma in ana magana tsalkin mashaya ta ilimi, wani ya zo ya ce wai da sunan karama, wai yanzu yanzu nan sai ya wakito sai ya ce yanzu ya haɗu da mansalan bakin bola can ya ce ayi kaza.
Kuma in ka diba kullun shi Annabi sallallahu alaihi wasallam dai kullun shi abe da su. Baka taba jin an ce shehi ya je wajen Annabi ba sallallahu alaihi wasallam. Kullun sai ga an ce ai shehi na zanne kawai sai Annabi ya sallamu. Kullun shi annabi yana bai da su. Mu yadda akwai karama, amma ba ta zama mashaya ta ilimi, saboda tsarkin mashaya ta ilimi a wajen Ahlus sunna, wanda sanadiyyar ka zo ka sai aqidar sunna, lamari ne daga Allah, ba a yi ƙarya ba balle a ji tsoron tagi ba. Amma nan ne tunda an yi ƙarya dole a ce ba a tambaya. Jama'a ku ba dole a ce ba a tambaya cikin aqidar Tijaniya, ba dole ba tunda ba an sa. Mun yadda akwai karama, mun yadda duk mumini waliyan Allah ne, sai dai kuma a cikin waliyan akwai manya akwai ƙanana, mun yadda. Amma da wannan sai a ce bisa ga wannan sai a kama biyowa ana cewa ai ko na ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ai kaza, wanda bisa ga wannan aka assasa Tijaniya. Ƴan uwa, dan bid'a kadiba, bayan Allah ya kammala addini ya cika ni'ima, manzan Allah sallallahu ya tambayi sahabbai, za a tambaye ku game da ni bayan na wuce, miza kuce? Suka shaidi ya isar da manzanci. Allah ya gargaɗe tun yana raye shi manzo sallallahu cewa ka isar da manzanci. Ya ayyuhar rasul balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam taf'al fama ballaghta risalatahu wallahu ya'simuka minan nas inna Allah la yahdi al-qawma al-kafirin. Allah ce ya kai wannan gudan manzo, ka isar da duk abun da muka aiko ka da shi daga Ubangijinka, ka isar. In ko baka isar gaba ɗaya ba, daidai ke da baka isar da ko guda ba. Amma bayan haka da shekara 1190 a Matijjani ya ce ya gan shi a wani ƙauye, ka jama'a, ido da ido a farki ba a cikin bacci ba, wai ya laƙanta mai Tijjaniya. Kuma a Matijjani ya dawo ya ce maka kaga wannan wuridin adana min shi an kai daga cikin annabtaka da manzantaka, ba a faɗa ma kowa ba sai da na zo an ka ban. Sannan ɗan Tijjaniya kuma sai ka ce wai aƙidar ka tana da tsarkin mashaya. Haka a Matijjani faci ya ce inna hadal wurda iddakharahu li an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam wa lam yu'allimhu li ahadin min ashabihi li'ilmihi bi ta'khir waqtihi wa 'adami man yuzhiruhu Allah ala yadayhi. Yace wannan wurdi na Tijjaniya ko ha gani Annabi adana mishi, ya ɓoye mishi, bai gaya ma ɗaya daga cikin sahabbai ba, saboda ya san lokaci bai yi ba, da kuma rashin wanda ya cancanci a bainar da wuridin ga hannu ne. Yanzu ka san musulunci ko yanzu ka shigo an ka ce maka haka, ya kamata ka ji ɗari cikin zuciyarka. To ka gwama wannan tsarkin mashaya na aƙidar sunna, sannan ka gwama mashayar ku ta ilimi, sai ka auna ka gani ni fiɗira ka ce maka cikin zuciyarka. Yanzu kai kana yadda a ce maka manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɓoye wani abu na annabtaka da manzantaka, ya adana ya ɓoye, wai sai da Tijjani ya zo ya bashi? Yanzu ina za ka da duk maganar da Allah ya yi cewa Annabi sallallahu ya cika manzanci, ya isa da manzanci? Ina za ka da maganar Allah cewa al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina? Duk ina za ka da wannan? Sannan kuma a dawo ka ce musulunci kakai, ka ce abun da kake akai ne kuma ilimi ne na gaskiya. To dan bid'a ka kalli wannan, wanda ana ina so in ƙara ma da cewa daga cikin abin da zai sa bisa wannan gaba ka ƙara gano lalle abin da muka tallata ma shi a gaskiya. Ahmad Tijjani ya ce wannan wuridi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya adana mai shi, bai gaya ma ɗaya daga cikin sahabbai ba, haka ya ce ko? To amma ga hadisi ingantacce mun karanta ɗazu, masu da ce ma taraktu shay'an ko min shay'in yuqarribukum ila aljanna illa qad haddathtukum bih. Yace ban ban wani abu komi karanci ne da ke kusanta da ku zuwa ga aljanna face na labarta muku shi. Wama min shay'in yub'idukum 'anil nar, haka ban ban wani abu ba da ke nisantar da ku daga wuta illa qad haddathtukum bihi, face na baku labari game da shi don ku nisantai. To amma sai Ahmad Tijani ce wannan wuridi adana mishi an kai ba a faɗa ma ɗaya daga cikin sahabbai ba. Yanzu ku diba da kyau gani, ko yanzu kai dan bid'a ka auna da kyau gani. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya faɗa musu duk abin da alkhairi, ya fayyace musu duk abin da ashari ne don su nisantai. Ahmad Tijani ce banda Tijaniya ita ba a faɗa musu ba. To yanzu tunda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam mai gaskiya ne abin gasgatawa, ya ce ya faɗi komi da a alkhairi, Ahmad Tijani ce banda Tijaniya. Shin Tijaniya alkhairi ce?
In dai alkhairi ce, Mansura ce babu alkhairin da ban faɗi ba. Ahmadu Tijjani ce to amma shi dai wannan ɓoye min an kai, ba a faɗa ma kowa ba sai da zo an ka faɗa min. Sannan mu yadda Mansura mai gaskiya ne, ya ce ya faɗi duk alkhairi. To in dai ba a faɗa masa sahabbai Tijjaniya ba, lalle Tijjaniya ba alkhairi ba ce. To wannan ya isa. Saboda yanzu ɗayan biyu, ko dai kai da Tijjaniya ba alkhairi ba ce tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya faɗi duk alkhairi, amma Ahmad Tijjani ya ce banda Tijjaniya, kaga kenan ba alkhairi ba ce. Ko kai da Ahmad Tijjani ya yi ƙarya, lalle manzon Allah sallallahu ya faɗa masahabbai duk abun da alkhairi, kaga in yayi ƙarya nan ma ya kamata ka bashi. In yayi gaskiya kuma cewa manzon Allah sallallahu shi ya adana mai wannan, to Tijjaniya ba alkhairi bace. Saboda in Tijjani yayi gaskiya a cikin cewa Tijjaniya adana mai an kai, shi kuma suna ce ba alkhairin da ban faɗi ba, kaga Tijjaniya ba alkhairi bace, kaga ya kamata ka batta. In kuma Tijjani yayi ƙarya, ashe manzon sallallahu ba abun da bai faɗi ba alkhairi, kaga Tijjani yayi ƙarya, bai kamata ka bi shi ba. Kaga wannan ma yana daga cikin abin da suka ƙara gano cewa mashayika ta ilimi ba ta da tsarki, saboda mashaci da an ka gina bisa ga yamma Allah da manzo ƙarya. Abu na uku da zai sa ka sai aqidar sunna, ka yi watsi da biɗa, ka zama ahlus sunna, shine aqidar sunna tana da al-iltizamu bid-dalil, lizimtar dalili, hujja ta kalima hujja, wal iltizamu bid-dalili wal wuquf ala an-nusus la tubali bil uluf. Aqidar sunna ta ginu akan lizimtar dalili da dahe mai a wakita tare da dalili duk inda ya wakita, wal wuquf ala nusus, da kuma tsayawa akan abun da yake ma'ana ta ƙarara take ba cakuɗa na dalilan shari'a, la tubali bil uluf. Aqidar sunna ba ruwanta da inda dubun dubatan mutane suke. Don ita aqidar sunna ba ta yadda cewa gaskiya demokuraɗiyya ba ce, cewa duk waɗanda suka hewa sun yi gaskiya. Gaskiya ita a jama'a. Saboda su ahlus sunna an ce musu ahlus sunna din ne, an ce musu aljama'a saboda sun haɗu akan gaskiya, ba don yawan su ba. Ka bar takama da yawa, saboda yana cikin abin da aka rudin ka da shi. Sai a ce ai Inyasi a Najeriya ma kawai yana da mabiya sun yi miliyan 18. Kai yanzu da ba gaskiya bane, kadiba ko maulidin shekarar ta wuce. Alhali waɗanda sun ka shaidi jana'izan Michael Jackson, waɗanda sun kalle ta kawai ga talabijin, sun yi waɗanda suka halarci maulidin Inyasi yawa. To idan don ɗaya taron maulidi Inyasi waliyi ne, to shi Michael Jackson waliyin wane shi kuma? Ba haka lamarin gaskiya yake ba. Saboda abun da annan daga cikin abun da zai sa ka sai aqida sunna ka yi watsi da biɗa. Ita aqida sunna ka tambayi hujja ka bada hujja. Wannan matsayi da ka gani kola yake a cikin wayewa, ba wanda san ciwon kai ne sai ka same shi yana neman hujja kafin ya ansa, yana bada hujja kafin ya bayar. Amma a mai da kai wani irin kidahumi, a ce ka yi watsi da hankali. Kadiba a cikin Jawahirul Ma'ani da aka zo game da lamarin Salatul Fatihi, saboda an san an yi barambarama, sai an ga ce to ka sani shi wani lamarin na Salatul Fatihi la majala fihi lil uqul, ba wani lamari na sa hankali ba. To ba dole kai tunani ba, ka ji an ce a mutu da cikin jama'a yace manzo Allah sallallahu ya haɗu da shi, yace mai karanta Salatul Fatihi so ɗai yana daidai da karanta sauke Qur'ani so shidda. Yace ya ƙara haɗuwa da ni karo na biyu, yace min yana daidai da sauke Qur'ani so 6,000. Sai an ka ce to amma ka sani shi wannan lamari ba a sa hankali ciki. To ba dole ba. Ita kuma aqidar sunna ba ta yi watsi da hankali ba, ba ta ce a yi watsi da shi ba. Iyakoki ta samai, ta sanya shi, ta yi ikirari da shi, ta yi umarni, ta ba da izini cewa ai amfani da shi, amma sai ta ce hankali da iyakoki ne. Idan an ka cimma iyakoki ne, abinda a hankali wajen iyakoki ne barin sa hankali. Sadaka har yanzu da hankalinka, domin duk lokacin da mahaukaci ya gano ya yi hauka ya warke. Saboda ana shigowa Da an zo ga wasu ababe sai a ce to diba, ka yi imani, ka ce amanna bihi kullum min inda rabbina. Ai ba waci da hankali ba ne. Ba inda aqida suna ta ce waci da hankalinka. Hankalin ne an ka gwada ma, an ka ce to ka bi da hankalin. Da mutum yayi amfani da hankalin sai gano ai ba komai yaka cimma ba. Sannan ababe nawa ya yarda da su saboda yadda wanda ya bashi labari. To in kana yarda da wannan game da mahaifanka, ka yarda cewa waɗancan su sun ka haife ka don ɗaya an baka labari. Sannan Allah ya turo manzo ne ya bayyana da mu'jiza, ya bayyana da dalailun nubuwa, ta yadda ba ka taɓa samun mai gaskiya iri ne a nan bisa bayan ƙasa ya ce maka Allah ya aiko ni, sannan ka yarda da cewa uwayenka sun ka haife ka, amma ka yi musun Allah shi ya aiko wannan. Ka ba gani. To daga cikin abin da zai sa ka sai aqida sunna shine al-iltizamu bid-dalil wal wuquf ala nusus, shine lizimtar dalilai, ba an sa sai da hujja, ba a baya sai da hujja, da kuma wakitawa tare da gaskiya duk inda ta wakita, ba ruwanka da inda dubun dubatan mutane suke, wanda wannan kole ne na matakin wayewa, kole ne na matakin ci gaba. Baka ansa sai da hujja, baka baya sai da hujja. A cikin Alkur'ani mai girma, Allah subhanahu wata'ala duk da shi adda bayi ne, duk da ya san mai gaskiya, ya san makarci, amma idan ya zo kafirai suka yi jayayya, sai Allah ce qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin, ka ce ku zo da ilimi da hujja har in kuna da gaskiya. Ko kuma ce musu hal indakum min ilmin fatukhrijuhu lana, ko kuna da ilimi ko dan kaɗan ne ku hito mana da shi cewa kuna da gaskiya. Allah wanda iya ga dama sai ya ruhe ba kuna ya ce jiki yayi magana kuma ya faɗi gaskiya, kamar zai yi kiyama, al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Amma nan duniya sai ya baka saboda kawai hikima da cewa lamari ne na ilimi da hujja. Ga bawa na jayayya da Allah, Allah na kaza, na cewa kaza, Allah cewa ka hujjarka. Aqida sunna kenan. Kadiba wa'in suka ce nonon raƙuma haramun ne saboda Annabi Yaquba ai bai shan nonon raƙuma, saboda haka nonon raƙuma haramun ne. In Allah ya ga dama ba su isa su faɗa wannan maganar ba. Amma sai Allah ce kullu ta'ami kana hillan li bani Isra'ila illa ma harrama Isra'ilu ala nafsi min qabli an tunazzala at-taurah qul fa'tu bit-taurati fatluha in kuntum sadiqin. Ana jayayya da annabin Allah, Allah na ji, Allah na gani, amma cewa kai aka hujja. To wannan yana daga cikin abun da zai sa ka sai aqida sunna, saboda ƴan uwa duk natsuwar da mutum kalima wallahi bai samunta akan abun da yake an saba da hujjoji ba. Shi na sa Alqur'ani mai girma sai Allah ya ce zalikal kitabu la raiba, wancan shi al-littafi ba hukuntu, ko kuma zalikal kitabu la raiba fihi, wancan shi al-littafi ba hukuntu a ciki. Amma ar-raib ba kawai mujarradin kwakwanto ba ne, ana nufin ashakku wal khawf, ana nufin tsoro da kwakwanto, shakku da kwakwanto, shakku da tsoro, shi aka ce ma ar-raib. Sai Allah ce la raiba fihi, ba tsoro ba kwakwanto a cikin Qur'ani, saboda duk abun da bai baka hujja ta ilimi gamsassa isassa, ko ka ce kaya da ƙarya ne, ko ka bi cikin ɗari-ɗari kake. To aqidar sunna sai kasance dalili take ginuwa a kai ne. Amma ka dibi abun da kake a kai ne na aƙidarka, sai ka diba dalili a asasi ne daga mahalkayya, sai zuciya ta faɗa min daga Allah, sai a ce wani ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam nan a wani gari. Ku diba a 'yan shekarun baya wasu mata suka bayyana a nan ƙauyuka wannan cikin Zamfara da wajajen Katsina, suna cewa sun ga manzan Allah sallallahu ya zo ya iske su, ya yi mi'raji da su, ya ji da su wajen Allah, Allah ya ba da hijabi a sa mata. Kadi ba gani wai kuma da haka wakati an zagaye da ita tana faɗi suna kuka. Kuma wallahi Annabi ya faɗa min cewa wani wasu an kawo wani ahlu suna a ƙauyen, wani mai gyaran rediyo wallahi ya ce ka bar izalan nan, wallahi tunda ba ka da izala ba, tunda ka san su sai kawai da an ce sunna izala, izala sunna ya ka suke nan.
Wallahi annabi ya ce ka bar izalan tunda ba gare ta ba. Wai kuma wani na hogehe shi kuka mai yana annabi Muhammadu washi shi ya kai cikin imani. Haba jama'a, sannan duk a kare kuma ka ce bisa dalili kake. Aƙidu ne masu kidahumantar da mutane, amma ka zo cikin aƙida suna gani, abun zai baka sha'awa, abun zai ƙayatar da kai, abun zai burge ka, saboda ƙololuwa ce ta wayewa da an ka aiko mafi wayewar mutane a cikin mafi zama birni daga cikin birane. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam dan Makka. Me a sunan Makka? Ba Ummul Qura bace? Komi kyawun birni, komi tsari ne, Makka uwa tai. To shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dan birni ne, shi dan uwa alƙaryu ne. Ka san ko iyaka wayewa kenan. Kana nan kaga New York, kaga Texas, kaga wasu birane a nan, ana ruɗa ana ce ma ai yanzu an ci gaba, kaga birane da aka yi da gine-gine masu kyau. Baka san abin da haka ba, baka san tushen wayewa ba, baka san me amma na wayewa ba. Aqida ce da aka turo dan birni da ita, shi na sa baka samun kidahume cikin masu binta. Amma ka diba da an kai manan niya, shubohi sun cika ma zuciya, ba inda za ka yi da su. Ka yi doro wajen duki, duk ka lalace wajen hidima. Sannan a ƙare shehi ya mutu, ɗane na can na tambele a ce shi a halifa ta yi. Kai duk yadda kai hidima ga kai biya ga shehi baka zama halifa ta yi, saboda ya gida ce, family and friend ne, ka gani. To saboda haka ya kamata ka fahimci wannan addini ne aka yi bisa ga dalili. Kuma duk mutum in dai mutum ne ya san abun da yake yi, za ka same shi yana neman dalili a wajen ansa, yana ba da dalili wajen bayarwa. To yana daga cikin abun da sa ka sai sunna. Don Allah ɗan bid'a ka gwama wannan da abun da kake a kai ne, abun nawa a gare ka na ilimi bisa ga gaskiya. In ka diba shefannan ka ababe ne guda biyu, ko da su jawo abun da inganta su ɓata ma'ana tai, kaga hanzu ba su baka ilimi ba, ko kuma su jawo abun da bai inganta ba, kuma duk an tswage ka da waɗannan ababe, kuma ka ce addini haka ne, wanda wannan shi ya kai ka zuwa ga halaka da hake ciki. Don ba halaka irin yadda da irin waɗannan mayagun maganganu da shefanne ka faɗi, kuma kana ganin cewa za su tara gabansu ko Allah bai isa ya ma wani abu ba. Yanzu ka diba wani ka cewa wai waɗanda duk a tare da shi suna sallah ko ba su sallah ya ba su aljanna, ko ba wanda ya sai ce ina dalili, ba wanda ya sai ce ina hujja. Shi inda an gina ka akan an sa bisa ga dalili da baya bisa ga dalili, ya za a yi ka da wannan tambele? Wanda waɗanda tare da su suna sallah ko ba su sallah ya ba su aljanna. Kari ba gani, aljannan nan ta Allah ce, annabawa suna neman ta, manzanni suna neman ta, duk mutanen kirki neman ta suka yi. Aka haka suka rufe kafa akan ayyukan ƙwarai da neman kusanci zuwa ga Allah. Amma duk a ƙare wani ya zo ce ko kana sallah ko baka sallah ya baka aljanna, kuma ka yadda. Kuma yanzu da zai zo ya kawo ka wani gida ce ya baka shi, ca zaka yi na takardu. Wace irin dabala ce wannan? Game da lahira ka yadda da abun da ba ka yadda da shi game da duniyarka, sannan ka ce bisa dalili da hujja kake. Ka diba gani. Ko mutum ya zo taron maulidi ya ce duk waɗanda annan, ko ya ɗebo wani ya ce daga bakin nan haka ga wani na matsowa ya samu ya shiga daidai bayan setin hannun shehi, don na gafarta muku. Wai ko mutum ya tashi wai yana murna wai an gafarta musu jiya. Tsakaninka da Allah, idan bisa ga dalili an sa da bayarwa an ka gina ka, ya za ka yi ka da wannan abu? Ko ne ce wai su 'yan Tijjaniya za a tambaya cikin kabari man rabbuka? Ai in ma mala'ika ma nan tambaya na ma wayo kamar yanke shi mari. Su 'yan Tijjaniya mu aka tambaya man rabbuka? Daga nan sai ɗauko hoton iya sai ce mu wallahi shehi ya ishe mu. Wai kuma mutum ya yadda wai mala'ika wai ya mai tambaya cikin kabari wane ne ubangijinka, wai an rena mai wayo. Wallahi hatta da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam an ka tambaye.
Amma wai yari na mai wai ka yanke shi mari. Mu za a tambaya mara buka? Wai kuma ka yadda hankalinka kwance. Ko a ce maka ran kiyama wai in baka shiga aljanna baka ci ma shehi kwala. Kai da an ka ce tsirara za a tashi, ina shehi ya gari gat? Ba na kwala ba. To ina gari ga bale ka ci kwala? Sannan ka yi kasada kuma aje shi in ka ci mai kwala kana shiga. Me amfanin ka ci mai kwala don an ci muku gaba ɗaya? Wai haunan wani ka cewa wai shi annabi ya karantar da shi. Sau sai karantar da shi Qur'ani. Ya faɗi ababe ya ce kuma in ba haka ba ne idan aka je aljanna kun hagan ku ta da balli. Jama'a shan ana ma Allah shiga shanu. Wai kuma duk mutanen ga wai kashe da kunne suke, wai kuma sun yarda. Shi ya za a yi mutum ya zan mutum bisa ga irin wannan tsari, ba hujja wajen ansa, ba hujja wajen bayarwa? Ko a ce kiyama wai za a yi ma Allah su mogalin, wai a kama ɗura mutane cikin aljihai, aljihu 70,000, kowane aljihu guda mutum 70,000 ana saukali aljanna. Ka san ko an ka ce su mogalin hoyi aka yi ba a sani ba. Wallahi can da hoton suka yi suna saiwa, ga shehi, ga hoton, ga mutane ciki. Wai sai can tan maya ta ƙarshe, wai sai Allah ya gaishe ci, ah, kai shehu, me haka yanzu baka shiga aljanna ba? Wai sai so ya kama su kai, wai sai ya shige. Wai kuma mai hankali wai yana sauraron kuma ya yadda. To daga cikin abun da saka sai aqida sunna, kuma in baka san dalilin natsuwa Ahlus sunna ba kaji akwai al-iltizamu bid dalil wal wuqufu ala nusus, lizimtar dalili. Shi yasa in ka diba su Ahlus sunna din saboda dalilin sai haga akwai bambanci tsakanin yadda kuka ɗaukan malaman ku ku ƴan bid'a da su yadda Ahlus sunna ka ɗaukan malaman su. Za ka ga malami ma idan ya ba daidai ba sai a kawo hujja a ce yayi ba daidai ba. Can ko ba isa ba, don ce an kai shi shehi ko cewa ya je ka ɗebo kan babanka, kakkai musu ka je ka ɗebo. Ni da kuni na ji wani sauti na wani shehin na bayani cewa wai wani shehi ya ce ma muridi, in an jima da daddare ka je ka ciro min kan babanka. Ya ce ya tafi. Ya je shiga ɗaki ya isko baba ne da mama ta suna kwance, kawai ya sare kan baban. Ya kawo ma shehi, sai shehi ce to diba ha gani. Wai na diba sai ga ashe ba baba ne ba ne. Sai ce to kaga shi nan wani ne ka zo na cin amanar babanka wajen mahaifiyarka. Kaga da baka yi tambaya ba, baka yi musu ba. Kaga yanzu kaga Allah ya isa babanka. Kaga in ka diba kenan shehwanne dai akwai jahilai ba dai ne. Shezu ke sto min dakata. Shezu ba ga shehi yasa an kashe wannan ba. Shi tsakani da Allah ko da haka ne wannan kwarto ne. Shin mutum guda haka ma kwarto? Ba lamarin zina ba ne? Ina shaidu huɗu? Eh? Sannan idan ma haka ne, shin sare mai kai aka yi ba ce shi aka yi ba? To yanzu da wani shaidu shehi ya kama wannan an ka cire mai kai? Ta'addanci ne. Ko kawai da mutum ya kura idanu ga bango, ai kasa akwai wannan imagination na zuciya, inda ta yada hoton zuciya ga inda ka kura ma ido. Kowa san da wannan. Duk abin da ka kura ma ido irin bango haka sai ka ta ganin ga wani dan jirwaye nan kawo wani bisa doki ko tsuntsu ya heheka. Wai kawai sai wani ya koma gehe da ya kure sai ce wallahi ga Inyasi nan. Sai ga an ce wallahi shehi Inyasi ya bayyana. A zo ɗakin duk a wace komai ana shafa bango, wai wallahi Inyasi ya bayyana. Don Allah jama'a, ko da ke ba da ku nake ba, don Allah ɗan bid'a ka auna haka. Bisa wani asasi duk kai da waɗanga ababen. To daga cikin abin da saka sai aqida sunna kai watsi da bid'a, akwai cewa ita aqida sunna tana lizimta hujjoji ne, tana tafiya tare da su ne, wanda ko ka san game da ilimi ba abun da ka ba da natsuwa irin hujja. Kuma wannan shi yasa duk guguwar da ta zo Ba ta iya ɗauke ahlus sunna, saboda ilimi ilimi ne kawai, amma in akwai hujja tare da shi ya zama turki. Shi yasa ake cewa al-burhan, aka ce ilimi da hujja. Shi ne ake cewa qul, ka ce, hatu burhanakum, ku zo da iliminku da hujjarku, in kuntum sadiqin, har in ku masu gaskiya ne. Kenan duk wanda bai da burhani bai da gaskiya. Ma'ana duk wanda bai da ilimi ko bai da hujja akan ilimi ne, kenan bai da gaskiya. A shi kaga in kana ɗauka cewa ilimi ne shehunne ka baka, sun ce ai kaza, sun ce kaza, sun ce kaza, amma ko ba hujja, ka sani har yanzu ba kai ta daga jahilci ba. To wannan na cikin abin da saka sai aqida sunna. Abu na gaba, akwai annajatu fi dunya wal akhirah, akwai samun tudun mun tsira, taka tudun mun tsira duniyar lahira. In dai ka diba za ka ga an bulakuntar da kai can wajen neman tsari da neman kaza. In kasuwancin nan ne, kana can wajen wani shehi, Allah na sa ma albarka saboda shi adda albarka. Wani shehi na ɗebe albarka, yana cewa shi ka sa ma albarka. Shi yasa duk masu cibace cibace ba wanda ka yi don Allah. Wai za a ce ni fi sabilillahi nan ba, saboda damfara ce. Ka diba da kyau ha gani, kana neman kaiwa tudun mun tsira, in kana so ne aqida sunna zaka sani, saboda duniya da lahira da wannan aqida kawai ake samun kaiwa tudun mun tsira. A gobe lahira Allah ce wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya thumma nunajji alladhina taqaw ay minan nar, thumma nunajji alladhina taqaw. Ibn Jarir ce minan nar. Allah ce har in akwai wani daga cikin ku, in ba sai ya gangara jahannama ba, sai dai in bai shi ba. Allah ce magana ce kamar ta ta ƙari. Sai Allah ce thumma nunajji alladhina taqaw, sannan mu hana wuta ta ƙone ahli sunna. Ai ko da ma ita aqida sunna din ai shine tsoron Allah, imani, tsoron Allah, sune aqida sunna. Duk inda ka ji ai magana alladhina taqaw, to ahli sunnan wannan zamanin ne, mabiya annabawa. Allah ce thumma nunajji alladhina taqaw. Ibnu Jarir ce minan nar. Allah ce sannan mu kai waɗanda suka kasance bisa ga aqida ƙwarai, tauhidi ba shirka, sunna ba biɗa, mu kai su tudun mun tsira daga wannan wuta. Wa nadharu zalimina fiha jithiya, ay wa naɗu alladhina zalamu anfusahum fa'abadu ghayra Allah wa asaw amrahu wa khalafuhu. Sai mu bar waɗanda suka zalunci kansu har suka bauta ma wani Allah, suka saba ma Allah, mu basu nan jithiyan, mu basu nan cikin wuta gugurfane, ay burukan ala rukabihim, yace gugurfane a cikin akan goyonsu. Wallahi ba mai tsira na in ba mai aqida sunna ba. Shi yasa don duk ƙare aqida da aka yi, duk ƙare aqidun da aka yi, gobe kiyama akwai test. Don kai daga jin maganar siradi da jahannama, kai ka san kawai jarabawa ayyuka ce. Balance ba ka yi ne can in ba ka yi balance cikin addini ba. Ba balance a cikin addini in ba aqida sunna ba. Wal i'tidalu minha wal wasatiyyah, fa hal tara an-najata kas-salafiyyah tuhaqqiqu al-amana lis-thaqalaini wa tadmanu sa'adata ad-daraini. Aqida sunna ce kawai ita a balance, ita ce tsakanin aqidu, tsakanin masu fanɗarewa, tsakanin masu wuce gona da iri da masu suzucewa. Zaka isko kullum aqida sunna tsakiya. Wannan aqida ita ɗai asirrin kai balance bisa sirati. Kadiba da kyau, wanda ya wuce gona da iri bai iya balance bisa ga sirati, wanda ya susuce bai iya balance bisa ga sirati. Saboda mi? Manzan Allah sallallahu da kai ne yace mutane za su ƙetara daidai ayyukansu. Kenan duk wanda bai balance cikin addini ba, bai balance can. Ba ko balance a cikin addini in ba aqida sunna ba. Kai ne ka cewa ihdina siratal mustaqim, shiryar da mu tafarki miƙaƙe. Sannan Allah ce alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitab wa lam yaj'al lahu iwaja. Ibn Kasir ce Allah bai sanya mu Qur'ani karkata ba. Kaji sai an bi shi aka miƙewa. Sannan Allah ce ya ayyuhallazina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida. Ibn Kasir ce mustaqiman la iwajaja fihi wala inhiraf.
Ana nufin ku faɗi magana daidaitatta, miƙaƙƙa, ba gargada ba kwana. Aƙida suna ɗaya haka. In ba haka ba, ka je cikin sauran aƙidu ka ji maganganun su. Daga amma Allah fashi, wani shehi an ansan ran ɗalibi ne, ya ce a dawo da shi, mala'ika mutuwa ya ce bai dawowa, ya ce to ka fa dawo da shi, ya ce bai dawowa. Wai sai shehin kawai ya je ya anshi jikkar da aka zuba rayukan ciki, sai ya zazzage, sai kowa tashi. Wai sai mala'ika ya zo wajen Allah yana kuka, wai sai Allah ce to ka gani, maimakon ka ba shi ran ɗalibi ne ka saya muna hasara. Wallahi tallahi, kuma shehwanne ka faɗin wannan, kuma muridai gazgata su kai. Ka je ka saurari mayagun manganu ka ji. Kai daga jin siraɗi kai ka san magana ce kawai ta jarabawa aiki. To daga cikin abu da zai saka sai aqida sunna akwai annajatu fi dunya wal akhirah, samun kaiwa tudun mun tsira duniya da lahira. Domin ga game da lahira Allah ya ce wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya thumma nunajji alladhina taqaw wa nadharu adh-dhalimina fiha jithiya. Ibn Jarir ya ce thumma nunajji alladhina taqaw ay minan nar, sannan sai mu hana ita wutar ta shahi waɗanda suka kasance bisa ga taqawa, ko da ma ba su ne waliyan Allah, su Ahlus sunna din ba su ne waliyan Allah ba. Alladhina amanu wa kanu yattaqun, wa'annan suka yi imani, ma'ana suka yi aqida ƙwarai, suka kasance suna tsoron Allah, suka sanya kariya tsakaninsu da azaba Allah, wanda babu wannan kariya in ba abun da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbai suka kasance akai ba. A cikin Tijjaniya cewa an kai babu zance yanzu ka ji tsoron Allah wai don ka zama wali ga Allah, kawai magana guda cika so shehu. To ya za a yi tun da ba tsoron Allah, ya za a yi ka ƙetar siraɗi? Ga ku Allah na cewa thumma nunajji alladhina taqaw, sannan mu kai waɗanda suka ji tsoron mu tudun mun tsira. Ibn Jarir ce minan nar wa nadharu adh-dhalimin fiha jithiya, ay alladhina zalamu anfusahum fa'abadu ghayra Allah wa asaw amrahu. Sannan sai mu hita batun waɗanda suka zalunci kawunan su. Ibn Jarir ce har suka koma suna bautar wani Allah, sai mu bar su nan suka koma suna bautar wani Allah, suna saba umarnin Allah, suna cin karo da dokokin Allah, sai mu basu finnar a cikin wuta jithiyan, ya ce burukan ala rukabihim, mu basu nan gurgurfane akan goyonsu a cikin jahannama. Kaji in ba da aqida sunnan ba, baka isa ka kita jahannama ba, saboda dole sai da tsoron Allah. Shi ko tsoron Allah nan ka cokam in ka diba aqida sunna ce, don ita dai an ka gina ka tsoron Allah. In kuka diba duk wata aqida ba ta sunna ba, akan rena azaba Allah an ka gina ta. Diba da kyau ha gani, Yahuda sun ce wa qalat al yahud wan nasara nahnu abna'u Allah wa ahibba'uhu. Allah ce qul falima yu'adhibukum bi dhunubikum. Allah ce Yahudawa da Nasara sun ce mu addiyan Allah, mu a masoya ne, ma'ana komai mun kai mun ci lalas. Allah ce ƙarya kuka yi, akan mi in haka ne yake gana muku gwale gwale sanadiyar zunubanku? Kaga su kansu sun aza aqida su ne akan wato rena Allah da cewa ba abun da Allah ka iya yi. Ka dawo wajen Nasara, su ma haka sun kace, sun ce wai Allah subhanahu ta'ala ya kashe ɗagarai don fansa ga zunuban duniya, saboda kai baka isa ka cimma yadda Allah da ayyuka ba, kawai kai imani Annabi Isa ɗa ne ga Allah kuma Allah ya kashe shi don fansa ga zunubanka, daga nan ka aminta komi kamuya muya ɗinka ka tsira. Kaga wannan rena Allah ne. Aka zo ga 'yan Shi'a suka ce Allah ya yi alkawalin bai azabtar da ɗan Shi'a ko ya saba ma Allah. Ana na aka kawo ga 'yan Tijjaniya da kunninmu suna cewa in kana son Shehu Ibrahim Iyasi, in ko miƙa mu ya ɗinka sai ka shiga aljanna. Suka ce kuma in ba ka so ne, in ka qad qamatu salatu ba ka shiga aljanna. Wani ma cikin shi wannan cewa kai da ba don kunyar Allah ba sai ya toha ma jahannama ya wuta zama lambu, ya ga da mi za a azabtar da mutane. Reni hannakin ƙari game da Allah. Kai Yahuda da sun hagaru dai akwai azabar, sai Allah ce wa qalu lan tamassana an-naru illa ayyaman ma'duda. Sai suka ce to ai ko haka ne ku, ai wuta ba za ta shahe mu ba in ba 'yan kwanaki 'yan kaɗan ba, kamar gwargwadon kwanakin da Annabi Musa ya ɗauka wajen miƙati da Allah, kwana 40. Allah ce ƙarya suka yi, labithina fiha ahqaba. Allah ce makithina fiha azminatan tawila. Allah ce dabba suke ciki lokuta masu tsawo, lissahi ya ɓace ma daga shekara 80 irin da lahira.
Suka zo suna ta cin amana. Allah ce wa min ahli kitabi man in ta'manhu bi qintari yu'addihi ilayk wa minhum man in ta'manhu bi dinarin la yu'addihi ilayka illa ma dumta alayhi qa'ima dhalika bi annahum qalu laysa alaina fil ummiyina sabil wa yaquluna ala Allahi al-kadhiba hum ya'lamun. Allah ce daga cikin ahli kitabi akwai wanda in zaka amince mai da dukiya malalin sama da ƙasa, kana gida zai kama abuka. Daga cikin su akwai wanda ko sisin kwabo ka amince mai da shi, ba dai ya baka abunka ba in ba ka take mashi gidan wuta ba. Allah ce saboda mi wasu sun ce to mi abciya mi abba ma yi, wai duk wanda ba su ba mi ne ko sun ci kuɗi sun ci banza. Duk aqida da ba ta sunna ba akan da Allah an ka gina ta, ka je ka diba da kyau haka. Aqida sunna ita aka gina akan tsoron Allah da kuma ƙaunar Allah. To shine nan daga cikin abun da zai sa kai dan bid'a ka sai aqida sunna, ita ɗaya za ta baka tudun mutsi da nan duniya da gobe lahira. Domin ga anan ne Allah ce thumma nunajji alladhina taqaw, Ibn Jarir ce minan nar wa nadharu adh-dhalimin fiha jithiya, yace wa nad'u adh-dhalimin alladhina zalamu anfusahum fa'abadu ghayra Allah, sai mu hitabatu wa'in suka zalunci kawunan su suka bauta ma wani Allah, sai mu basu burukan ala rukabihim, sai mu basu nan gugurfane akan goyonsu, su ba su tsira. To kadiba bauta ce hatta ƙinƙari kuka yi ga shefannai in ka diba da kyau, wanda daga wannan zaka fahimci lalle ka yi watsi da wannan mugun aƙida, domin in ba haka ba kana cikin waɗanda sun zalunci kawunansu, bai koyuwa su take tudun jahannama. Saboda mi ka dibi ababen da aka jingina zuwa ga shi, ka dibi hotuna, hoto wannan wallahi akwai bawan Allah da ya ce min sun aurar da ƙauna su ba su sani ba ga ɗan bid'a, in ta yi rashin lafiya wai sai a jika hoton iyasi a ce shi za ta sha. Kadiba ha gani malam, mutumin nan da lokacin rayuwa ta yi ƙasashen Laraba yake bi yana taro gudunmawa da tallafi ga talakawan Senegal, ba abun da kai tsina musu, wai shine yanzu ya mutu, bayan mutuwa ta yi wai shine kuka rataye hotuna ne wai da neman tubarraki da neman sa'a, a ce in an ka dafa ga kayan sayarwa ba a olonsu, ka ga hatta da mai tallar gala mai tallar awara ta liƙa hoton shehi ga bokitinta da nuhinta sayar, amma can inda aka sayar da fastocin ga sunan ba a sayar ba, ka ga mai sai da su ya sha rana haya gaji ɗauke da su bai sayar ba, wai amma an ce maka kai in ka sayi kallaka ga sana'a kawai wai ba ta olo, shi cikin olo kenan sun yi watanni wajen. Nan ni ga wata mota tihohi ne guda biyu nan garin. Ka san akwai abin da masu motoci na kasuwa ka rubuta, wasu karin magana, wasu habaice habaice da sauransu. Ita wannan motar ita hoton iyasi gari sai an ka sa albarka shehu nan gaba. Wallahi malam, saboda aya ita motar ta biyu don waccan kahewa ta yi ga damana, sai wannan ya zo ya taimaka ma abokin sana'a ta yi a ɗaura ta a jawo, amma ita abun da a rubuce gare ta albarka uwaye, ita albarka uwaye ita ka jawo albarka shehu ba. Wallahi nan garin na ga abun nan hangi abun nace mana kusa ji nace ji albarka uwaye tana ji albarka shehu. Thumma nunajji alladhina taqaw wa nadharu adh-dhalimina fiha jithiya. Sannan mu hana wutar ta ƙoni waɗanda suka riƙe aqidar sunna, muhtabatun alladhina zalamu anfusahum fa'abadu ghayra Allah, muhtabatun waɗanda suka zalunci kawunan su suka bauta ma wani Allah. Ka dibi wannan bauta mala, ha ana cewa sallah in babu barhama, ka diba gani, ha an haka wannan cewa salati Sheikhu Barhama, siyami Sheikhu Barhama, qiyami Sheikhu Barhama, qu'udi Sheikhu Barhama, duk ababen can da Allah ya ce ma manzo sallallahu alaihi wasallam, qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lah wa bidhalika umirt. Duk ababen nan gaba ɗaya sai da naso ce na Shehu Barhama. Jama'a in wannan babu ta wani Allah bace menene? Sannan ka dibi kira himma shefannai, mutum ya zanna da sunan zai karantar da mutane abinda za su aminta duniya lahira, Amma sai ya zama mushriki kafin ya fara. Mutum ya zana kaje cewa ya himmata shaykh ihduri lana bi hadha al-mahdari wal ta'tifi bi nadratin ta'ti lana bi dhafari. Wani ɗazun bayan sallar juma'a wani ya ce min ga tambaya ya zo da ita, wani ne ya ji wani ɗan bid'a na wannan yana son ya san don Allah menene hakikanin wannan. Wanda shirka ce ta ƙarshe, domin abin da 'yan Tijjaniya sun kai imani da shi kamar da suke da ma'ani, wai shehwanne suna da himma. Wace irin himma ce? Suna da wani irin ƙwazo. Ina irin abun da ka zo ma ga zuciya kai ta ɗebi ɗebin zuciya ka ƙaddaro kaza da kaza da kaza da kaza, misali kana ƙaddaro wani gari har makila babu shi. To washi shehi saboda ƙwazo ne idan yi wannan tunanin, saboda tsabagen himma tai yana iya talito abun nan waje. Saboda yanzu ina inda yake sai ka kira shi za a yi haɗari da ya ƙaddaro ka aminta kawai ka ganka ga bisa gadon matarka, kawai yana ƙaddaro hakan cikin zuciya ta saboda ƙarfin himma. Kana bisa hanyar Sokoto cikin mota za a yi haɗari, kawai sai ka je matarka na cewa tashi tashi, saboda ya ƙaddaro haka nan. A cikin Jawahir Ma'ani ya bada misali, ya ce akwai wani shehi ya je wanka, ya ɗibi ruwa haka kawai ya zuba ga jiki ne, kawai sai tunanin ya je wani gari ya yi aure har ya haihu. Wai saboda tsabagen himma da ƙarhinta, ashe haya ta luto abun. Wai wata na cikin gida zane kawai sai an kwasa yana buɗe gida sai ga mata da ɗiya, ashe mata ciki. To wannan himma ce waɗannan suke kira cewa ya ke himma shehu ki halarto a wannan wuri, sannan ki tausaya muna ta hanyar yi muna ko da dibi guda ne da zai zo muna da nasara. Wai ita himma ta shehu ta tausaya musu ko da ta yi musu dibi guda da zai kawo musu buɗi. Jama'a, idan wannan ba shirka ce a cikin rububiyya da uluhiyya ba, mine ne? To wa nazaru zalimina fiha jithiya, ay wa nad'u alladhina zalamu anfusahum hatta abadu ghayra Allah fa'abadu ghayra Allah, sai ba su hakan jithiyan fi nari burukan ala rukabihim. Ibn Jarir ya ce Allah na nufin sai mu ba su nan gugurfa ne bisa guwayunsu a cikin wuta. To wannan na cikin abin da saka sai aqida sunna. Abu na gaba da zai saka sai aqida sunna kai waci da bid'a. Aqida sunna tana bada al'amnu wassalama a nan duniya da gobe lahira. Tana bada al'amnu, tana bada aminci, tana bada tsaro nesa daga tsoro. Wanda wannan tsoron akwai wanda baka ya ɓamɓar shi daga zuciyarka, akan haka sai ya zama rashin lafiya. Misalin wannan, duk wanda ya wani sanin Allah ya tsoron Allah, shi na sa annabawa sun kahi mu tsoro ne, saboda sun yi mu sani ne. Duk wanda ya ka jahilci game da Allah sai ya ga ka sakewa game da shi. Idan mugunya aƙida ta zo, za ta cire ma wannan tsoron game da Allah, sai ta musanya shi da tsoron shehwannai. Yanzu baka san iyaka wanda ka kafa kafa ba, kada shehi ɗebe mai albarka. Haka za a ta nuna mai, a nuna mai duk inda kake shehu na ganin ka. Duk komi kai a cikin Jawahir Ma'ani duk ya faɗi waɗannan ababi. Shehi ya san abin a cikin zuciyar muridai ne, ya san kaza, ya san kaza, ya san kaza. To aminci na farko da ya kamata ko wani mutum ya samu shine aminci game da abun da yake a kai ne ta fuskar cewa ya yi imani wannan abun daga Allah ya zo. Ba wai aminci daga cewa kai ka san Allah ba zai azabtar da kai ba, kakkai wannan. Aminci da zaka samu, kai ka san abun da kake a kai ne shine abun da Allah ya aiko manzanni su karantar. Wannan abun shi an matashiya, shi Allah subhanahu wata'ala za ka ƙaunace shi sannan ka tsoratai, saboda mi ganin dama ya kabi. Wannan aminci ba mai samu ne in ba ahlus sunna ba. Allah ya ce allazina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, Ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub. Wa'annan suka yi imani kuma zukatan suna samun natsuwa da zikrullah. Me yasa ga wasu suna kwana suna hailala, amma tulluba tsullu suka suna hajujuwa, suna buganan su baganan su yi tsalle a walƙata a faɗi da sunan ambaton Allah? Me yasa ba a ga natsuwa ba? Saboda abun da shari'a ka nufi da ambaton Allah ba shine suka yi ba. Saboda nan ne aqida sunna ce gaba ɗaya Allah jumla ce a cikin ambaton Allah. Shi na sa al-Imam al-Qurtubi game da cewa Allah subhanahu wa ta'ala ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى. Yace abin da Allah ke nufi ومن أعرض عن ديني وتلاوة كتابي والعمل بما فيه فإن له عيشا ضيقا. Yace abu uku Allah ka nufi da zikirullahi. Yace addinin Allah da karatun Qur'ani da aiki da shi, kasan ko sai da sunna. To kenan ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub, da addinin Allah ne da Qur'ani da karatu ne da riko da shi bisa ga sunna da aiki da shi kawai zukata ka samu natsuwa. Ka gani sai Allah ce duk wanda kau da kai daga addini na da karatun littafi na da aiki da shi, to yana da wata irin rayuwa mai kunci, tashin hankali. Al-Imam al-Qurtubi ya ce fa inna lahu 'ayshan dayyaqa, yana da wata irin rayuwa mai kunci. Ibn al-Jawzi ya ce fassara uku, fa inna lahu 'ayshan dayyaqa ya ce fi dunya, fa inna lahu 'ayshan dayyaqa ya ce fi an-nar, fa inna lahu 'ayshan dayyaqa ya ce fi al-qabr. Yace Allah na nufin yana da wata irin rayuwa mai kunci nan duniya, yana da wata irin rayuwa mai kunci a cikin kabari, yana da wata irin rayuwa mai kunci a cikin jahannama. Kuma duk fassarorin ba cin karo tsakaninsu, duk gaskiya ne. Duk wanda kau da kai daga Qur'ani da karatu nai da aiki da shi bisa ga sunna, yana da wata irin rayuwa mai kunci nan duniya da barzakhu da cikin wuta. Sannan mi amana rayuwa mai kunci bayan sanin cewa nan duniya da cikin kabari da kuma cikin wuta? Game da nan duniya ya ce an fassara da cewa naj'alu kasbahu harama, za mu sanya hanyar cin abinci ne haramun ci. Kasan ko shi haramun saboda bala'i ne, ko baka san shi ba ne in ka ce na cuta idan ka san guba. Naj'alu kasbahu harama. Don Allah ya wa kuɗi ba. Menene mafi girman sana'ar malaman bid'a? Ka ce min cibbaci cibbaci da sihirci sihirci da duba, wannan bai ishe ka ba. Waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka, ay naj'alu kasbahu harama, za mu sanya hayyacin abinci ta koma haramun. Yau duk sihirin da aka yi a yankunan nan namu, ko jahili bai cewa cibiyoyin Ahlus sunna aka yansu. Ka tambayi babba da ƙarami, in an kai magana sihiri ya san yan bid'a kan yi ne. Ka je ka diba babban abin da suka cin abinci da shi mine ne? Cibbaci cibbaci, duba, sihirci sihirci. In ka zo ka ce kana neman mukami, a ce ka je ka samu makahon rago irinka, ka yi kaza, ka haɗo da duk haka za a yi. Wani ma sai a ce sai ya kwana cikin rizabuwar gida ne, ya je ya sa a kwalhe ruwa a same da duma ciki ya kwana ciki, saboda yana ciki, ya kwana ciki. Naj'alu kasbahu harama. To nan ne kadiba, saboda wannan aqida ita ke ba da natsuwa a cikin zuciya, tana ba da al'am, tana ba da tsaro. Sai Allah ce allazina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah. Nan dhikrillah a cikin wannan aya ba kai ka kama la ilaha illallah, ai kai kansa ka san da shi aka nufi. Da ƴan tijjaniyan nan sun yi wasu mutane natsuwa, amma ka diba da kyau haka. To kana la ilaha illallah, amma ga ma keken hoton shehi gabanka, kana itikadi game da shi irin itikadin da mu'mine kai game da Allah. Mi an ma'ana game da cewa ka la ilaha illallah?
To shine ce waman a'rada an dini wa tilawati kitabi wal amali bima fihi fa inna lahu 'ayshan dayyaqa fi dunya wa fil barzakhi wa fi an-nar. Kuma sannan ma'anat 'ayshan dayyaqa naj'alu kasbahu harama. Allah ce alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, ala bi dhikrillah tatma'innul qulub. To kadiba sai Allah ce ga Qurayshawa falyabudu rabb hadha albayt alladhi at'amahum min ju' wa amanahum min khawf. Wanda a nan Allah ya faɗi aminci biyu, al'amnun nafsi da al'amnul ghadha'i, aminci a cikin kawuna da aminci a cikin abinci. Duk inda kaga tashi hankali ta'addanci, mayagun aƙidu sun ka zo da shi, a hana noma, a hana kiyo, saboda Allah ya wayo mu da zunuban 'yan bid'a da bala'insu. Saboda mi abin da sani ce haka, Allah bai yi alƙawalin sai an zama ma'asumai domin ya amintar da mutane ba. Abin da ya kaso abu shirka. Amma muddin tauhidi ya tsayu, Allah bai mutane kaf guda, amma kuma zai ci gaba da jarabta su saboda ƙananan zunubai da ma wasu manyan da ba su kai haddin a ce mutum mushriki ba. Amma irin wasu bala'o'an dole sai shirka. Dukkan ji amma mutane kaf guda shirka sun kai. Ko da kaji ana cewa mutanen Annabi Shu'aib suna tawaye ma'auni a tare da shirka ba, ai shi da sa shi manzon da zuciya su ce musu yayi su kaɗe ta Allah da bauta. Kayan duk maganar tawaye ma'auni a wajen awo, sai sun ka tawaye ma Allah cikin tauhidi. Allah ce su bauta ma ubangijin wannan ɗaki mana, wannan da ya ci da su daga yunwa, ya aminta da su daga tsoro. Saboda ya kai ɗan bid'a, daga cikin abin da saka sai aqidar sunna shine aqidar sunna tana bada tsaro a nan duniya da tsaro a gobe kiyama. Idan aka riƙe ta za a samu kwanciyar hankali a nan duniya, a samu kwanciyar hankali a gobe kiyama. Saboda mi? Saboda wannan. Sannan ku diba, Allah ce alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bi dhulm ulaika lahumul amn wa hum muhtadun. Allah ce wa'annan da suka yi imani, aqida sunna kenan, walam yalbisu imanahum bi dhulm, sannan ba su cakuɗa imaninsu da wani zalunci ba, ulaika lahumul amn wa hum muhtadun. Allah ce waɗancan su adda tsaro ko wani iri, su kaɗai adda tsaro ko wani iri. Ula'ika lahumul amn, waɗancan su kaɗai adda tsaro ko wani iri, wa hum muhtadun, kuma su suka ɗau saiti, su suka ɗau saiti. Sai Allah subhanahu wataala ya tabbata mana cewa waɗanda suka riƙe aqida sunna su ɗaya adda tsaro kuma su ɗaya a bisa saiti. To yanzu ka diba kai ɗan bid'a, irin tashin hankalin da kake ciki da kai da waninka saboda sanadiyar matsalar tsaro a cikin gidanka, kuma kai matsalar tsaron sai ta jefa ka cikin wani bala'i mafi girma bisa ga tsaron, bisa ga tsoron, domin da ta zo da ka tsorata saboda rashin aƙida ƙwarai, kuma sai ka faɗa cikin shirka da Allah ƙari. Ya zo sai iyakar ƙauyukan da suka faɗa cikin shirka da Allah da tsoro ya zo musu saboda rashin aƙida ƙwarai. Wasu ma cewa suka yi, to ai lalura ce, wai yanzu za su ci, in bala'in ya wuce sai su tuba. To akwai bala'i irin abin da kun kai? Malam goma 'yan bindiga a cikin gari da 'yan bid'a, domin ba inda an ka ce wanda aka kashe bisa ga zalunci wuta yayi, amma duk wanda ya mutu bisa ga aƙida shirka da Allah wuta yayi. To daga cikin abin da saka sai aqida ƙwarai, aqida sunna, nesa daga bid'a, kai watsi da bid'a ka kama aqida sunna, akwai cewa ita aqida sunna tana ba da al'amnu wassalama. Ita assalama ɗin nan tun daga tsakaninka da Allah, ta wace hanya? Duk abun da ya zo Allah ce ga ma'ana tai, ka miƙa wuya don ka samu zama lafiya. Idan Allah ya bayani, manzo ya bayani, baka ƙetarewa. In Allah ya ba abu inda yake, ka bashi nan. In Allah ce ga yadda abu yake, ka ce haka yake. Saboda aqida sunna ɗaya ka ba da wannan aminci tsakanin bawa da Allah, saboda tsayawa inda Allah ce a tsaya, saboda biyar sunna.
فهل ترى النجاة كالسلفية تحقق الأمان للثقلين وتضمن سعادة الدارين؟ Kai ka taɓa ganin tudun mun tsira irin aƙidar salafiyya, wanda ita ce aka ce ma aƙidar sunna ɗin, wanda ya kamata ɗan biɗa aka sauna don in ka ji wannan ka ɗauka cewa kuma wata ƙungiya ce can daban? A ita ce aƙidar da manzon Allah sallallahu alaihi da shi da sahabbai suka kasance akai. Su ne aljama'a ɗin, su ne ahlus sunna ɗin, duk sunan su ne. Walahum fi haqqihim awsafu adda ilaiha al'adl wal insafu, minha yuqalu lahum ahlul athar wa ahlul hadith minha la athar wa ahlul ittiba'i minha was salaf liman yuridu al-ajila min al-khalaf. Duk sunan su ne, ana ce masu ahlus sunna, ana ce masu ahlul athar, ana ce masu ahlul hadith, ana ce masu ta'ifatul mansura, ana ce masu alfirqatul najiya, ana ce masu duk waɗannan sunan su, ana ce masu as-salaf. To kai ka taɓa ganin tudun mun tsira irin salafiyya ta ba da tabbacin zama lafiya ga mutane da aljannu nan duniya, sannan ta ba da garantin shiga aljanna gobe kiyama? Wanda wa'annan na jumlace sauran ababen da zai saka sai aqida sunna, kai wace da biɗa diba. Fa hal tara an-najata kas-salafiyya an-najah tuhaqqiqu al-amana lis-thaqalaini wa tadmanu sa'adata ad-daraini, sannan ta bada lamuni, ta bada garanti na samun arzikin duniya da na lahira. To su ne simatu hal kamalu wash-shumulu, ya habbaza al-furu' wal usulu, wa min simatiha naqa'u al-masdari baqa'uha wa hirsuha fil a'sri. Da cewa wannan aqida ita ɗai za ta ɗore har gobe kiyama, saboda gobe take da Qur'ani. Duk wani abu da ka sani ya kai dan biɗa, wallahi mutuwa na zo ma za ka tabbatar da dubu ya gini. Akan haka ina gaya maka, daga cikin abin da za ka sai aqida sunna ita ɗai za ta ɗore har gobe kiyama, duk sauran ya gini. Shi na sa aka yaudare ka da cewa wai in almajirin Ahmad Tijjani zai rasu, wai annabi ka zuwa sallallahu alaihi da shi da Abubakar da Umar da Usman da Ali, sai ce shehu yi zaman ka, mu za mu wakilce ka a wajen almajirinka. Wai sai wai annabi sallallahu zai ce ma Ahmad Tijjani wai zama ne ba sai ya zo ba, shi ya wakiltai. Ka diba wani reni. Sannan aka zo aka ce maka duk almajirin Ahmad Tijjani idan zai mutu sai ya ga manzon Allah. Gaskiya ne, manzon mutuwa ba? Ai duk almajirin Ahmad Tijjani bai mutuwa sai ya ga manzon Allah. Manzon mutuwa ba? Wai amma suna ne wai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya gan shi. To ina tabbatar maka da cewa ba aqida da kanarewa har ga Allah in ba aqida sunna ba, saboda goyi take da Qur'ani. Allah na cewa inna nahnu nazzalna dhikr wa inna lahu lahafizun. Ibn Kasir ce qarra Allah ta'ala annahu huwa alladhi anzala adh-dhikra wa huwa al-Qur'an wa inna lahu lahafizun min at-taghyir wa tabdil. Allah ce yana tabbatar da cewa shi ya saukar da Qur'ani a zikir, wannan littafin da ake wa'azi da shi, wannan littafin da ke tunatar da alƙawalin farko na kadaita Allah da bauta bisa ga tauhidi, ba shirka, suna ba biɗa. Wa inna lahu lahafizun min at-taghyir wa tabdil. Kuma sannan mu game da shi tsare muke daga a canza shi ko a musanya shi. Akan haka aqida sunna ɗai kawai za ta kai lahira. Ba ha gani hatta da yaruka larabci zai kai lahira, larabci kawai, saboda goye yake da Qur'ani. Ita dai duk wani wanda ka sani sai kun yi baran baran tun gabanin ka mutu. Ba wani shehi da za ka gani lokacin mutuwarka. Magana aikin ka ne. Wallahi ba wani shehi da zo cikin kabari waye ce mala'iku, wanda jiya na kajin wani sautin kuma wani dan biɗa wai yana ba da labari wai an sa wai almajirin Abdulkadiri wai cikin kabari mala'iku suka zo suna tambaya tai wai wane ne ubangiji ka sace Abdulkadiri, wane ne annabin kace Abdulkadiri? Suka ce ah, aka ce Allah ga wani abu da an ka tambaye cewa aka yi Abdulkadiri. Allah ce ku dokai. Wai mala'ika na ɗaga kulki sai ga Abdulkadiri ko kusa.
Wai ƙarshe dai haka an kai, wai haka an haka mu Allah na ci a dokai, amma a ƙarshe wallahi ko kusa. Kuma wallahi yadda suka yi, wasu ma jinjina suka yi, kaji waliyan Allah. Wai ai to ko bai san Allah ba dai ya san ne ba, to ai ni na san Allah. Kaji abin da aka aza ka akai ne, ka kama bautar wasu, wai su za su kai ka ga Allah. Kun yi tarewa da Abu Jahal a nan ciki, ya ɗara ku da cewa shi ya yarda da rububiyya ga Allah kawai take, ku kuma kuna ba da ita ga shefannai. To shine anan niyya. Allah ce kuma mu masu tsare shi ne, matsara ne gare shi alƙur'ani mai girma, min tabdil, daga a min taghyir, daga a canza shi, wa tabdil, da kuma a musanya shi. Wanda in muka diba za mu ga aƙida da kake akanta tana gwada maka Qur'ani kuma ta buɗa a ce tafsiri za a yi. Amma ɗan bid'a, shin baka lura cewa tafsirin mu da naku ya sha bamban ba? Saboda abunda Allah ya tsare Qur'ani da shi, ahli sunna ne su ne idan ɗan bid'a ya kawo sauyi cikin ma'ana su yi tayi ne. Me yasa har yanzu tafsirin bai zama iri guda ba, amma kuma ayoyi iri guda muka ja? Saboda manhajin annabtaka muke akai ne. Ku kuma kun zo da wani tsari, kun ce wannan tsarin Allah ka ba shehwanne shi ilimi ne daga Allah aka shawo shi kai tsaye. Wallahi akwai wanda ce duk awa sai Allah ya ma shehi ne karatu, shi wajen Allah shehi ne ka karatu duk awa. Saboda cikin kwana guda awa 24, so 24 shehi ne ka zuwa wajen Allah yana mai karatu. Kun san ko ga aqida sunna ijma'i ne, duk wanda ya ce yana zuwa wajen Allah su zauna kafiri ne. To daga cikin abin da saka sai aqida sunna ita ɗaya za ta nare har gobe kiyama, saboda in ka hau ta tsira da kai, saboda goyi take da alkur'ani mai girma. Haka daga cikin abin da saka sai aqida sunna akwai alwuduh wal bayan. Aqida sunna kwas take, ba ƙungiyar asiri bace, babu sirri cikin ta, komi bayani ne ake yi. Alwuduh wal bayan. In ka diba alqur'ani mai girma, Allah ce wa kitabin mubin, na rantsi da wani littafi mai bayyana da komi karara, shi a tushe aqidat. Sannan shi annabin da aka turo, Allah ya ce mashi litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim wa la'allahum yatafakkarun. Mun ba Qur'ani domin kai mutane bayani filla filla game da abin da muka saka zuwa gare ka. Sannan kai din Allah ce khalaqal insana 'allamahu al-bayan. Allah ce na talita mutum, na karanta da shi bayani. Ibn Jawzi ya ce 'allamahu al-bayan, na karanta da shi shi yayi bayani a gane, sannan na karanta da shi an kai bayani ya gane. Sannan shi annabin da aka tura da Qur'ani, duk da Qur'ani mai bayani ne, larabci mai bayani, kai Allah sanar da kai bayani, kuma shi manzon da aka tura sai Allah ce thumma inna alaina bayana, sannan mu za ma bayani sai kai masu. Aqida sunna kenan. Ina tabbatar maka duk aqida ba ta sunna ba, surƙoƙin da a cikinta ya hita yawa. A zo a yi ta wani soki burutsu, a ta ce maka ai wani ilimi ne, ai wannan ilimin sai ke batattu, a shiga nan a bulle can, a shiga nan ha a kasa bullewa. Shi na sa a cikin kota aƙida ba ta sunna ba, akwai wani abu keɓance ga wasu da sunan ilimi. Kadiba farkon Jawahirul Ma'ani, ya ce akwai ababen da can da 'yan shefanne za su yi magana su sai an rufe gida, sannan a sa makulli ƙarƙashin hilo, sannan a fara magana. Ka taɓa jin wasu ya saka ya da wasu ha kawai saboda matsalar addini wai zai matsa musu wani abu wai keɓantaccen keɓantacce ne? Haka ka taɓa jin cewa ahlus sunna abin da suke faɗi a lasfika ba shine suka faɗi ko da ba lasfika ba? Amma a dibi kowace aƙida ba ta sunna ba, zaka isko ta ta hikama da wata ƙungiya ta asiri. To daga cikin abun da zai sa ka sai aqida sunna akwai kwastaki ƙartaki. Kadibi hadisin Irbad, hadisin al-Irbad da yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya muna wani wa'azi mai tada hankali, mai sa idanu su zubar da hawaye. Mun ka ce mun sanan ka wa'azin mai ban kwana, to yi muna wasiya. Sai ce taraktukum ala al-bayda'i Lailuha kanahariha la yazighu anha ba'di illa halik. Yace na bakku akan wata hanya kwakkwas feffes ta tas, da darenta da yininta duk dai, bai yiwa a batar da kai cikinta, saboda ba ta duhu balle ka ce an shiga duhu da kai, an shiga kwayi da kai. Kadiba duk aqida ba ta sunna ba, wallahi akwai kwayi inda za a shiga da kai. Ka san yadda aka halwa a cikin Tijjaniya, ka san yadda aka tarbiya, sai an shiga da kai kwayi a ta ma soki burutsu har akai kana ikirari kana cewa ko fanka an kan ma sai ka ce Allah ce. Ya an ka ce maka wannan tripod din sai ka ce Allah ne. To wannan wasu sai ka ce shi ma Allah ne. To kai fa shi ma sai ce Allah. Daga nan sai ka ji an hito ana zikiri, kai ma Allah, Allahu akbar, shi ma Allah, Allahu akbar, Allah, Allah, Allahu akbar. Sannan da aka zo aka soke su akan wannan, sai wani shehin su a nan Najeriya sai ce to ai abin da muka nufi, ai kawai ka dawo ne daga aikin haji ka dawo da jikkuna, ko wace an rubuta mata sunanka sai an ka tura aje a ɗauko jikkuna. Kaga duk wanda aka da sunanka sai a ce ga wani nan, ga wani nan, an dibi jikka an ce ga kanan ne, ana nufin ga jikakka nan. Ai abin da muka yi da komi Allah ne, komi halitta ce ta Allah, aya ce ta Allah. Kaga wannan magana banza ce. Shi Allah shi ce a ce ma aya ta shi. Yanzu kai ka yarda budawa ga shehin shi, yanzu shehi ya yarda idan ya bayan gari, maimakon a ce bayan garin shehi ne sai a ce bayan garin ga shehi. Ka san sun yi gane wannan misalin. Shi ne sa ce ku diba a cikin Tijjaniya akwai abin da aka karantawa a annabi 70 lada ga cewa su fa. Akwai abin da ake karantawa ladakka ta lada annabi 70 dukkan su isa da manzantaka. Akwai abin da za a karantawa ya sauke Qur'ani su 6,000 ko yana daidai. Amma tsakaninku da Allah kun taɓa ji a cikin Tijjaniya wani abu da za a karanta a hishehi? A cikin Tijjaniya ba abin da za a karanta a hishehi, amma akwai abin da za a karanta ya hi Qur'ani har sau 6,000 a can wajensu. Akwai abin da za a karanta kana da ladan annabi 70 sun isar da manzanci, amma ba abin da za a karanta a kai ga shehi. Nan ka gano wannan dafara ce cikin addini. To in ka diba a cikin duk aqidu akwai sirri, amma a cikin sunna komi kwas yake. To abinda a hikimar sayan abin da a kwas ba a ɓoye ma ba balle kai da dama gobe kiyama. Domin idan an ka ɓoye ma aibi cikin addininka, gobe kiyama bala'in zai faru. Allah ce qalu bal kuntum ta'tunana 'anil yamin. Ibn Jarir ce min qibal ad-din. Sai su ce ma wato muridai sai su ce ma shefannai misali, ai can duniya kun kasance kuna zo mana ta fuska addini, kuna gwada muna ku masu addini ne, shine 'anil yamin, kun kasance kuna zo mana ta hannun dama, ai an qibal ad-din, kuna zo mana ta fuska addini. Sannan ka diba iz tabarra alladhina tubi'u min alladhina taba'u wa ra'aw al'azaba wa taqatta'at bihim al'asbab, lokacin da za a yi uwa ka uba ka tsakanin waɗanda suka bi da waɗanda an ka bi, sun ga azaba ƙarara, kowace alaka ta yanke. Wa qala alladhina taba'u law anna lana karratan fanatabarra'a minhum kama tabarra'u minna. Sai waɗanda suka yi biyar ko irin muridai sai su ce ma waɗanda an ka bi kamar shefanai, wallahi da akwai wata dawowa duniya mu ma mu yi uwa ka uba ka da ku kamar da kuka yi uwa ka uba ka da mu a nan duniya. Allah ce kadhalika yurihimullahu a'malahum hasaratin alaihim, haka dai Allah gwada musu ayyukansu ga sunan a matsayin yankan ƙauna akan su, wa ma hum bi kharijin minan nar, kuma ba su ne masu fita daga wuta ba, ko za a ceci wasu banda irinsu. To kaji in ka sai abin da a dunkule, zance wani ce maka wai in baka shiga aljanna ka ci mai kwala, she in ka ci mai kwala kana shiga, ya baka wannan garantin. To in ban shiga sai na ci ma kwala ina shiga, kuma na ka gano shi ma bai shiga ba. Da in baka shiga ka gaishe ka ci mai kwala ina ka gaishe waje. Duk wani magana banza ce. Suna gakka yadda ka sai abun da addun kuli baka san me a ciki ba. Ita aqida sunna fayo take, komi bayyane. To daga cikin abun da zai saka sai aqida sunna akwai alwuduhu wal bayan, cewa aqida ce komi bayyane. Allah ce kitabun uhkimat ayatuhu thumma fussilat min ladun hakimin khabir. Allah ce littafi ne gagara misali da anka Tantance lafuzza ne, an ka feɗe biri har wutsiya game da ma'anoni ne daga wani wanda yake masanin ciki da bai, kuma sannan gudan masani, gudan mai hikima. Shine kamar da muka fassara ɗazu, Ibn Kasir ce muhkamatun fi alfaziha mufassalatun fi ma'aniha, ayoyi ne da tantatattu ne a cikin lafuzza, sannan kuma an feɗe biri har wutsiya a cikin ma'anarsu daga Allah masanin ciki da bai, sannan kuma gudan mai hikima. To daga cikin abun da duka kiran dan bid'a ya sai aqida sunna sanadiyya ce yayi watsi da bid'a shine alwuduh wal bayan, kamar da musulmi ce taraktukum ala albayda'i layluha kanahariha la yazighu anha ba'di illa halik. Yace na bakku akan wata hanya feffefes kwaskwas, darinta kamar yininta a cikin bayyana. Yace ba mai zauɗewa daga wannan hanya bayan na wuce in ba halakaki ba. Nan ka gano ba mai uzurin ya ce bai gane sunna ba bayan ta bayyana, saboda ba abun da ka ta sauƙin ganewa. Ya kai ɗan bid'a, ka tuna ababen da ka ji daga shehwannai da kai ka san baka gane su ba, amma kai imani ka bi. Amma nan ana gaya ma abu tun kahin kai da sai ka gane shi, amma ka ce ba ka bi, muna tausaya maka. To wannan kenan. Na ga tun a zo aza wata takarda da niya, ban sani bikin ta lokaci ce. To yan uwa musulmi, a dunkule dai wannan shine abun da so da ƙauna da tausayi da Ahlus sunna kayi ga yan bid'a ya kawo masu har gida. Muna tallata muku aqidar sunna, ku yi watsi da abun da kuke akai ne, ku riƙe wannan aqidar. In kuka je wajen Allah akan ta ba ku shiga aljanna ba, ku ci min kwala. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.